Ko mu mun yi cinikin wani dubu guda ɗaya, wani zai siyar ma 3,000 3,000, wani zai siyar 2,000, wani zai siyar dubu guda ɗaya 50,000, wani zai siyar dubu guda ɗaya 5,000. Za a yi lissafi a bashi kuɗin shi, a cire email ɗin shi, a sa na wanda ya siya. Wanda duk an yi wannan. To wa'annan mu muka fi tausayawa ma, wa'anda sun yi kuma suka rabu da abin don jin cewa abin bai da kima a yanzu a wurinsu. Wanda kuma mun san in dai sun yi tsawon rai zai wahala ba su zubar da hawaye sun yi kuka akan hakan ba. Alhamdulillahi hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abubakar Yakubu Kabir, wanda aka fi sani da Ɗangayen Fi, da kuma a yau ya zama Ɗangayen Ko, ma'ana BTC Satoshi, Bitcoin Satoshi kenan. To alhamdulillah, wannan tambaya dama na ayyana a raina za a min ita. To a matakin farko ya samo asali ne daga sunan Bitcoin Satoshi aka fara sa masa wannan sunan, ma'ana BTCS. Bitcoin Satoshi shine asalin sunansa, kuma project ne na wasu ɓoyayyun mutane da ake ce musu Decentralized Autonomous Organization. Su suka initiating ɗin wannan project ɗin a shekarar 2020, 12 ga watan 12 aka fara mining ɗinsa akan Android phone. Duk wani wanda yake amfani da iPhone baya iya yin mining ɗin Satoshi, saboda iCloud su ba sa saka maka app har sai ka yi verifying kanka, sun san waye kai, sannan za su ɗora maka application ɗinka akan iCloud ɗinsu. Da haka su kuma ba sa buƙatar a san su waye su, shi yasa duk wani wanda yake amfani da iPhone bai samu dama ya yi mining wannan abu da muke sa ran zai zama abu mai albarka a cikin rayuwarmu ba insha Allah. Daga baya an yi upgrading sunansa ya koma CoDAO, ma'ana Co Decentralized Autonomous Organization. Wannan shine a taƙaice Satoshi. Kuma sun zo ne su solve wasu matsatsalu da ake da su a abin da ake cewa trilemma paradox, ma'ana wasu matsaloli ne guda uku da blockchain yake da su muhimmai. Na farko akwai scalability, saurin network, akwai security, sannan akwai decentralization, cikakkiyar dama ta amfani da abin da kake da shi. Bitcoin babu wani coin da ya kai shi tsaro a yau a duniyar crypto a yanzu haka, kafin ko ya shiga kenan. Dan a yanzu duk wanda yake bincike na ilimi, ba dan molanka ko dan son zuciya ba, ya san a yanzu CoDAO ya fi ƙarfin a haɗa shi da Bitcoin a ɓangaren tsaro. Saboda kowane project akwai wasu kamfanonuwa guda uku da ake magana, CertiK, List Authority da Halborn. Su ne wasu kamfani masu ƙarfin gaske wanda suke bincike akan blockchain, idan ya fito ake ba su aiki su auditing ɗin shi. To ɗaya daga cikin kamfanin kusan duk wanda zai ɗaya daga cikin su ake bawa, amma su CoDAO sai suka haɗa duk ukun suka bayar, suka ba su, suka ce kowa ya je auditing akan project ɗinsu. Kuma an samu nasara, an yi auditing lafiya, an gama lafiya, wanda yana daga cikin dalilin da yasa aka samu jinkirin launching ɗinsa. Da haka shi Bitcoin yana da security, yana da decentralization, amma bai da scalability, ma'ana network ɗinsa bai da sauri. Shi kuma Ethereum shine shi da yake bin sa, shi kuma yana da scalability, saurin network, amma security sa yana da rauni, sannan shi decentralized ne. Shi kuma wannan ko da ya zo sai aka haɗe gaba ɗaya, ya haɗa da scalability, saurin network, sannan ga security, sannan kuma ga decentralization. Da kun ga wannan za a ce ba abun mamaki ba ne. Duk wanda ka je yana cewa a duniya ai abu iri kaza ba za a taɓa yin irinsa ba, to wannan yana da ƙarancin, yana da raunin tunani ko kuma yana da rauni a ɓangaren ilimi. Babu wani abu da ɗan adam zai zo da shi yau a duniya in dai ba abin da Ubangiji ne ya saukar da shi daga saman bakwai ba, a ce babu wani wanda zai irinsa ko kuma wanda ya fi shi. Babu shi in dai mutum ne, babu shi. In dai mutum zai zo da wani abu, to dole sai an samu wanda zai zo ya yi irinsa ko wanda ya fi shi. To Satoshi na farko, duk da yanzu an canza mai suna yana Ko ne a yanzu, dan 'yan gidan namu za su fi ganewa idan na ce Ko. Yawa, to Ko kana zuwa ka yi downloading ɗin application ɗin ne a Play Store, ko kuma akwai website ɗinsu inda za ka shiga, wanda referral ɗinka kenan wanda ya gayyato ka zai tura ma link ɗin, za ka shiga sai ka je ka yi downloading ɗin application ɗin. Idan ka yi downloading ɗin application, za ka yi fara yin register a website ɗinsu. Idan ka yi register a website ɗinsu, za su tambaye ka kana so kai downloading ɗin APK ne ko kuma za ka yi downloading ne daga Play Store. Duk wanda ka zaɓa ka yi is okay. Da haka za ka zo Bayan ka yi rijista, ka yi downloading ɗin app ɗinsu, za ka zo ka yi login details ɗinka, ka sa email ɗinka, sannan ka sa password ɗin da ka saka a lokacin registration. Idan ka shiga ciki a farko, wanda suka fara a farko sun san wannan, za ka fara sa duk wani ID da ake amfani da shi a ƙasar ku, international passport ne ko driver license ko NIN slip ɗinka ne, za ka saka number da take jiki. Idan ka saka, za ka verifying kanka, sannan za su ɗau hoton fuskarka. Sannan za su ɗau hoton fuskarka. To daga baya ne kuma sai suka da sai aka cire wannan ID verification ɗin, sai aka bari kawai fuska kawai za ka sa a ɗauka. Za a tambaye ka wakila ka ɗaga kanka sama, ka sauke, ka juya hagu, ka juya dama, ka ƙifta idonka, ka buɗe baki, don su tabbatar da cewa kai mutum ne mai motsi, ba hoto aka saka musu aka ɗauka ba. Da haka wannan shine hanyar da ake rijista. Ba za ka fara mining ba sai ka yi KYC. Shi ba kamar ɗan uwansa ba ne Pi, wanda sai daga baya za a baka KYC. A shi da KYC sai yake zuwa, sai ka yi KYC ma sannan ka fara mining ɗin shi. Da haka haka ake mining ɗin shi. Sannan mining ɗin shi automatic ne, yana sauke duk block ɗaya a cikin minti 10. Duk minti 10 yana sa one block, duk minti 10, duk minti 10. Idan ka yi 25 hours, ma'ana ya kai block 150 baka yi receiving ba, baka je ka yi claiming ba, to za a yi suspending ɗinka har sai ka je ka yi claiming ya hau kan balance ɗinka, sannan a ci gaba da sauke ma block. An ɗauki tsawon shekara 2 da kwana 3, daga 12 ga watan 12 shekarar 2020 zuwa 15 ga watan 12 2023, aka yi tsawon wannan lokacin ana mining ɗin shi. Yanzu ana matakin shirye-shiryen shiga kasuwa da shi. Za a je a fara trading, wanda yake buƙata zai zo ya saya a gurin wanda suka yi mining. Kamar yadda aka mana, babu wani wanda yake da shi a hannunsa a yanzu sai wanda ya yi mining ɗinsa akan wannan waya ɗin. Babu wani wanda yake da shi a hannunsa. Ba a free sale ba, ba a private sale ba. Ma'ana free sale, akan iya buɗe ƙofa kowa ya zo ya saya a kasuwar bayan fage kafin a kawo shi normal kasuwa da kowa yake gani. Za a zaɓi wani guri keɓantacce kamar wasu exchanges na musamman, sai a ce to bari a je a kai shi nan, duk wanda yake son siya ya je ya saya. Ko kuma a private sale, a zo a samu, je su samu wani investor, wani mai kuɗi, su ce gashi suna so ya sayi wani percentage daga cikin coins ɗin da suka ƙirƙira, dan an shiga kasuwa shi ma ya amfana da wannan abin da ya saya ɗin. To duka shi ba a yi masa wannan ba, duka yana hannun waɗanda suka yi mining ne. Kuma an samu community mutum miliyan 11. An gano account na bogi wanda suka saba doka, suka yi ha'inci, account miliyan 3. Abin da yake ƙasa normal account shine account miliyan 8. A yanzu kuma wanda za a tura coins ɗinsu wanda za su yi amfani da shi a daren yau da izinin Allah su ne mutum 1,500,516,121. Su ne waɗanda aka tantance wallet ɗinsu, za a tura musu coin ɗinsu akan wallet ɗinsu su fara amfani da shi a cikin daren yau da izinin Allah. Eh, insha Allah muna sa ran manyan abubuwa da za su faru. Za mu ga price ɗin shi wannan coins ɗin a kasuwa. Sannan kuma daga daren yau ɗin ne duk wanda ya wannan wahala ta wannan shekaru zai fara cin moriyar abin da ya matuƙar yana cikin waɗanda aka tantance za a tura musu. Sun yi tsari ne guda biyu don a samarwa da abin scarcity, ma'ana ƙaranci kenan. Yadda in dai sharaɗin kasuwa ne ta zahiri ko ta baɗini, ƙarancin abu da yawan mabuƙatansa suke sawa ya daraja, to wannan coins ɗin an tanadar da shi. So abin da na manta ban gaya ma tun farko ba, yana da total supply, ma'ana abin da za a yi amfani da shi har abada guda biliyan 2 ne da miliyan 100. An yi mining daga a tsawon wannan shekara biyun guda miliyan 525,600 su aka yi mining. Sannan a cikin wannan ɗin za a yi divide by 4, wannan miliyan 500 ɗin za a saka wa users 1%, 1 over 4 kenan. Sannan a cikin 1 over 4 ɗin kaga gashi yadda mutum miliyan 8 ɗin nan ba kowa ne ya samu wanda zai fara amfani da shi a nan kusa ba. Akwai wanda za su fara amfani da shi a wannan watan daga gobe kenan, 8 ga wata. Su za su fara amfani da shi first batch. Sannan akwai second batch wadda su kuma sai 15 ga watan Mai sannan za a fara tura musu. Me ya jawo? Saboda ba su yi linking ɗin wallet ɗinsu MetaMask da Satoshi application ɗinsu ba. Wannan wani karatu ne shi ma daban wadda 'yan family ɗin namu ina magana suna gane yaren da nake magana da shi. To akwai hasashe da yawa. Akwai mafi karanci, wasu kan yi maganar $1, wasu kuma suna maganar rabin dala. Akwai kuma high expectation, wasu suna maganar dala 1,000 ko abin da ya kai dala 6,000. Wanda kamar yadda na gaya ma kaga, amma ni a wurina ni ban da tsayayyen price kamar yadda Ka san da mun taɓa fira da kai akan irin wannan ko akan Pi Network. Ce ban da price, da abin da Allah ya bayar kawai, fa khuz ma ataituka wa kun minash shakirin. Ka karɓi abin da Ubangiji ya baka kuma ka zama mai godiya gare shi, sai ya ƙara maka. Eh, kiyasi a naira yanzu 0.5 cent ba zai wuce irin 350 da wani abu ba. Mafi ƙarancin price ɗin da ake sa rai kenan. Idan kuma dala 6,000 ne, to yana iya kaiwa wajen miliyan 3 da wani abu ko miliyan 4 ko abin da ya kama da haka, ko ma miliyan 5. Ban kiyaye ba dai statistic. To, saƙon da zan fara bayarwa shine akwai waɗanda ganganci ne ya sa ba su yi ba, saboda saƙon ya iso gare su sai suka yi jayayya da abin da ba su da ilimi a kansa. Wanda duk wanda yake jayayya da ilimi to zai daɗe yana yin da na sani a cikin rayuwarsa. Ba ka iya ƙaryata abin da baka yi bincike a kai ba. Wanda suka faɗa wannan kwatar su ne waɗanda sun saba trading na cryptocurrency, suka ce ai ƙarya ne ai mining akan waya. Wanda kuma ba su san cewa Ubangiji ya ce ma utitum min ilmi illa qalila ba. Ilimin da ya bayar kaɗan ne. Ma'ana abin da ka sani kai shine abin da ka sani. To an zo zamanin da ana iya yin mining ɗin akan waya ɗin, tunda akwai proof of work sannan akwai proof of stake. To shi mining na kan waya proof of stake ne, shi kuma proof of work shine ake amfani da injinan mining idan ana mining ɗin shi. Don haka ina jan hankali ga duk wanda wata dama ta zo masa a rayuwa, kafin ya ce ƙarya ce, ya fara bincike akan ta tukuna, in ya so sai ya zo ya ƙaryata. Idan ko baka sani ba, to kai shiru, ko da ba za ka yi ba, kai shiru kawai ka yi wa waɗanda suke yi fatan alkhairi. Na haka duk wanda bai yi ba daga baya kar ya zo ya fara gaba da waɗanda suka yi, tunda wakila damar ta zo masa. Waɗansu kuma damar bata zo musu ba, ba su san labarin al'amarin ba, wanda kuma wannan tsari ne na Allah subhanahu wataala. Akwai waɗanda su kuma sun yi amma sun sayar da account ɗin, tunda ana iya sayar da account ɗin shi duk tunda shi ba a transfer. Ana iya canza email, wani ya siya ya biya ka, ko mu mun yi cinikin wani dubu guda ɗaya, wani zai siyar ma dubu uku uku, wani zai siyar 2,000, wani zai siyar dubu guda ɗaya 50,000, wani zai siyar dubu guda ɗaya 5,000. Za a yi lissafi a bashi kuɗin shi, a cire email ɗin shi a sa na wanda ya siya. Wanda duk an yi wannan. To wa'annan mu muka fi tausayawa ma, wa'anda sun yi kuma suka rabu da abin don jin cewa abin bai da kima a yanzu a wurinsu. Wanda kuma mun san in dai sun yi tsawon rai zai wahala ba su zubar da hawaye sun yi kuka akan hakan ba.